To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga mahimman kanan labaran. Sojojin da suka yi mulki a jamhuriyar Nijar na fatan tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS nan da kwanaki masu zuwa. An sake yin zanga-zangar adawa da shirin gwamnati na garan bawul ga sha'anin shari'a a Isra'ila. Iran ta yitar da harin da ya yi ajalin sojojin Siriya akalla 33. Tun suka cikakkun labaran. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ce a shirye suke su tattauna da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma CEDEAO. Sabon firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya bayyana hakan ga manema labarai bayan tawagar malaman Najeriya ta ziyarci jagoran masu juyin mulkin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ranar Asabar a Yamai. Wani ne karan farko da sojoji suka nuna alamar yin sulhu tun bayan da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata. A lokacin da 'yan jarida suka tambayi firaministan ƙasar kan ko sojojin sun shirya yin sulhu, ya ce, "Eh, tabbas wannan shine abin da jagoran mu ya gaya wa malaman, bai ce ba zai sulhu ba." Firaministan yana fatan nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa za su soma tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS. Shugaban tawagar malaman da suka je Yamai, Sheikh Abdullahi Balalau, ya shaida wa manema labarai cewa sun je Nijar ne domin yin sulhu. Ya ce sun gaya wa jagoran masu juyin mulki mahimmancin tattaunawa game da wannan rikicin na siyasa. Sheikh Balalau ya ce kafin su tafi Nijar sun je wurin shugaban Najeriya, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, inda suka gaya masa cewa bai dace a yi amfani da ƙarfin soja ba kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Ya ce sun samu nasara a ziyarar da suka kai wa sojojin. Iran ta yi tir da mummunan harin da ƙungiyar Daesh ta kai wa sojojin Siriya. A cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Nasir Kan'ani ya fitar a ranar Asabar, ya yi kakkausan suka kan harin 'yan ta'addan da aka kai kan wata motar safa da ke ɗauke da sojojin Siriya a gabashin ƙasar. Ya ɗora alhakin karuwar hare-haren ga 'yan ta'adda a ƙasar Siriya a 'yan watannin nan kan ci gaba da tallafawa 'yan ta'addan da bayanan sirri da kuma kayan aiki da ake yi da nufin kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a Siriya. A ranar Juma'ar ta gabata ne wasu 'yan bindiga daga ƙungiyar 'yan ta'addan Daesh suka yi wa wata motar bas da ke ɗauke da sojojin Siriya kwanton bauna akan hanyar Mayadin da ke gabashin lardin Zar Ezor, inda suka kashe sojoji akalla 33 tare da jikata wasu da dama. An bayyana harin a matsayin mafi muni a bana da Daesh ta kai a ƙasar ta Siriya. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. A Isra'ila, duban dubatar 'yan ƙasar ne suka halarci wata sabuwar zanga-zanga a birnin Tel Aviv a ranar Asabar domin nuna adawa da shirin gwamnati mai cike da cece kuce na yin garan bawul ga tsarin shari'ar ƙasar, wanda masu suka ke kallonsa a matsayin barazana ga demokradiyya. A watan Janairu da ya gabata ne ƙarshen jagorancin gamayyar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya haɗu da jam'iyyu masu tsaron ra'ayi da Yahudawa masu tsaron ra'ayi ya haifar da zanga-zanga mafi girma a tarihin ƙasar, wadda ke haɗa dubun dubatar masu zanga-zanga a kowane mako. A cewar gwamnatin, wannan sauye-sauye na da nufin daidaita madafun iko ta hanyar rage hurumin kotun kolin, wanda ɓangaren zartarwa ke ganin an siyasantar da shi a matsayin goyon bayan majalisar. Masu zanga-zangar sun ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai lamarin ya daidaita. Jagoran ƙungiyar gwagwarmayar Ansarullah ta ƙasar Yemen ya buƙaci ƙasashen musulmi da su ɗauki matsaya ta nuna adawa da wulaƙanta Alƙur'ani mai tsarki da ake yi. Abdulmalik Alhusi ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin a ranar Asabar, biyo bayan lamurra na wulaƙanta littafin musulmi mai tsarki a ƙasashen Sweden da kuma Denmark. Ƙasashen musulmi da dama sun yi kakkausar suka ga cin mutuncin da aka yi wa musulmi tare da kiraye-kirayen wakilan ƙasashen da ke Denmark da kuma Sweden don nuna rashin amincewarsu da wulaƙanta Ƙur'ani mai tsarki.
A nata ɓangaren, Iran ta ce ba za ta aika da sabon jakadan ƙasar a Sweden ba, kuma ba za ta karɓi sabon wakilin Stockholm ba. Har ila yau, Alhusi ya yi kakkausan suka ga wasu ƙasashen Larabawa da na Musulmi da suka ƙaurace wa yanke hulɗa da ƙasashen da aka wulaƙanta Ƙur'ani, yana mai cewa matsayinsu ya tabbatar da cewa ba su damu da addinin Musuluncin ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi maraba da matakin kawar da hukuncin kisa ga baki ɗayansa a ƙasar Ghana. EU ta ce za ta ci gaba da fafatukar kawo ƙarshen hukuncin a faɗin duniya. Babban jami'in harkokin ƙasashen ƙetare na ƙungiyar ta EU ne, Joseph Borrell, ya bayyana hakan, inda ya ce hukuncin kisa a matsayin cin zarafin ɗan adam a matakin ƙarshe. Ya ce babu wata shaida da ke nuna wannan hukuncin na zama izina kuma kwatankwacin wani laifi da mutum ya aikata. Ƙungiyar EU, wacce ta jima tana adawa da hukuncin na kisa, ta ce har yanzu ana samun ƙasashe, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, da suke aiwatar da shi. Yanzu haka dai ƙasar Ghana ita ce ƙasa ta 29 a ƙasashen Afirka da ta kawo ƙarshen wannan hukuncin. Kazalika ƙasashen duniya 124 ne suka haramta hukuncin na kisa. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan Radio Hausa VOH.